نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Usulus Sunna na al-Imam Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah, wanda yau 12 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 15 watan tara shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba a wannan majalisi, karatuttuka da muke gabatarwa wanda ya shafi aƙida ta ahlul Islam ta wayanda suke magabatanmu na ƙwarai, wanda karatunmu da ya gabata muna cikin babi na 42, babun fistitabati ahlil ahwa'i wa ikhtilafi ahlil ilmi fi takfirihim. Babi da malam ya kawo domin neman wayanda suke ‘yan bid'a su tuba su dawo kan tafarki na magabata, da kuma saɓanin malamai wajen kafirta su ‘yan bid'a ɗin. Tabbas ɗan bid'a abin da yake ma addini izgili yake ma addinin musulunci, kuma ba koyi yake yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, yana koyi ne da waɗanda suke ba musulmai ba. Domin ƙirƙiro wani abu cikin addini, sabon wani a kawo sabon abu a cikin addini, wannan abu ne sananne a wajen addinai waɗanda suka gabaci addinin musulunci. Su canja addininsu da wasu abubuwa, su bar shari'an Allah, su ɗauko wata shari'a wanda ba Allah subhanahu wata'ala ne ya shar'anta ba. Wanda kuma suke yin hakan suna ƙoƙarin su nuna wa mutane cewa su suka fi kowa son addini. Domin idan ka kasance kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so na gaskiya, Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace musu idan kun kasance kuna son Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas wannan aya ce wacce take ta jarabawa akan duk wanda ya ce yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce ya yi da'awan mahabba, ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana gane soyayyansa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon bin alkitabu was sunna da yake yi. Idan mutum ya kasance baya bin alkitabu was sunna, yana ƙirƙiro abubuwa sababbi yana kawo su cikin addini, to wannan tabbas baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana daga cikin makircin shaiɗan, ya hana ka bautan Allah, ya sa ka bautan wani Allah. Domin Allah subhanahu wataala ya kallafa mana wasu ibadodi, ibadu wanda suke mabambanta. To amma mutum sai ya bar ibadan da take tabbatacciya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama abin da yake bayi da asali, ko kuma abin da yake abokan gaban addinin musulunci su suka kawo waɗannan ibadun cikin musulunci. Yanzu ibada ta yau da ake yi, ibada ce wacce an samu wayanda suka fara yin ta su ne daula ta Fatimiyya, daular Fatimiyya wanda suke ‘yan Batiniya, wanda firka ta Batiniya kowa ya sani, duk wanda yake da ilmami akan wannan firka ya san cewa firka ce wacce take laysat minal Islami fi shay. Duk abubuwan da take kai babu musulunci ko guda ɗaya a kai. Domin firka da suka zo ƙarƙashinta ga baki ɗaya firak ne wanda suke na ‘yan bid'a, firka ta Nusairiya, su Duruz, su Baha'iyya, duka firak ne wanda suke kafirci ne a ciki tsantsa. Wanda su ma a lokacin da suka fara bid'a ta maulidi, lokacin sun ga nasara ne, nasara suna yi ma Annabi Isa, su ma sai suka ce ya kamata su yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To abin da ya fi muni shine suna yi ne domin farin cikin mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan tabbatacce ne a cikin littattafai na malamai. Amma babu littafi, ingantaccen littafi da ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Babu wannan. Kenan duk wanda yake yi yana farin ciki ne da mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wannan yana daga cikin dasa'is na su wannan firka ta batiniya da suka yi, tare da cewa ba dole su masu bi masu yi su hankalta zuwa ga waɗannan abubuwan ba, amma tabbas sun yi ne saboda farin cikin mutuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa haske na shari'a ya fara tafiya. Haka kuma suna kawo shubohi da yawa a cikin addini domin su ruɗi mutane da cewa ai maulidi, idi na maulidi, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi. Ke cewa an tambaye shi a wani dalili akan me yasa yake yin azumi a ranar Litinin, sai yake cewa zaka yawmun wulidtu fihi wa fihi unzila alayya. Duk da dai wannan ba a ambatan wannan, cewa a ranar aka haife shi kuma a ranar ne aka saukar masa da Alƙur'ani. Haka a wasu ruwayoyi yake cewa ana bijiro da ayyukan bayi a gaban Allah subhanahu wata'ala a ranar Litinin da ranar Alhamis. Yake cewa sai so a ce duk ibadansa da za a bijiro a wannan ranakun ya zama akwai azumi a ciki. To a bari ma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idi yayi. Shin a ranar idi azumi ake ko cin abinci ake yi? Duk idi na musulunci sananne, idin da aka sani a musulunci, babu idin da ake azumi a rana. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙi wannan ranan ranan idinsa, da ba zai yi azumi ba, tara mutane zai yi su ci abinci. Idan kuma sun ce eh, abin da ya kamata kenan ya yi amma bai yi ba, kenan su sun fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sanin abin da ya kamata. Yawa shi ya yi azumi, wanda kuma ba azumi ya kamata ya yi ba, ga abin da ya kamata ya yi, irin abin da suke yi yau shi ya kamata yi. In kuma suka faɗi wannan maganan, to lazimin maganan shine me? Kafirci ne. Don wannan izgili ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan abubuwa da ake yi da sunan nuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan tituna, a yi ta waƙe-waƙe ana rawa wai da sunan ibada, to wannan izgili ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kafirci ne. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan addini amana ce. Akwai nau'uka na ibadu da Allah ya wajabta a kansu, su mai da hankali akan wannan, su kauce ma hanyar shaiɗan, domin wannan yana daga cikin makirci na shaiɗan. Shi yasa za ka ga hatta waɗanda suke ba musulmai ba suna taya su murna, saboda sun san cewa wannan ba addini ba ne. Suna taya su murna akan abubuwan da suke yi na kaɗe-kaɗe da raye-raye da abubuwan da suke yi na kewaye gari da sauransu. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen asar na 243, wanda za mu shiga kan asar na 244, inda Malam yake cewa qala al-Utbi wa su'ila Suhnun Amman qala inna Jibrila akhta'a bil wahyi wa innama kana li Ali ibn Abi Talib inna illa anna Jibrila akhta'a al wahya, ahal yustatabu aw yuqtalu wa la yustatab? Cewa an tambaye Suhnun akan wanda ya ce Jibril ya yi kuskure, cewa mala'ika Jibril alaihi salam ya yi kuskure a wajen wahayi, cewa wahayin ya kamata a ba wa Aliyu bin Abi Talib ne, amma sai Jibril alaihi salam sai ya yi kuskure. Kenan a nan waye ya yi kuskuren ɗaya? Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi kuskure ko kuwa Jibril ne ya yi kuskure? Ya ce wanda ya faɗi wannan maganan, shin za a nemi ya tuba ko za a kashe shi, ko kuma za a kashe shi ba tare da ma an nemi ya tuba ba? Wanne za a masa? Ya ce a hal yustatabu aw yuqtal wala yustatab, kawai in ya faɗi maganan kawai a kashe shi ba tare da neman ma ya tuba ba, ko kuma za a nemi ya tuba ya yi taraju'i daga kan wannan magana. Domin wannan yana daga cikin munanan aƙidu na 'yan Shi'a, wasu daga cikin firak na Shi'a, wanda suke cewa Jibril alaihi salam ya yi kuskure wajen wahayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi wurin Ali bin Abi Talib, da ya zo sai ya kuskure, ya gagara gane waye ne wanda aka aiko shi zuwa ga, saboda suna kama. A lokacin sai suka ce a kuskure sai ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wahayin ba tashi bace, ta Aliyu ibn Abi Talib ne, wanda kamar yadda muka sani annabta zaɓin Allah ne. Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Babu yanda za a yi mutum ya zama shugaba ba zaɓin Allah ba. Ba yanda za a yi Allah ya ba ma mutum annabta, ya ba ma annabi annabta ya zama annabi, kuma a ce ba zaɓin Allah subhanahu wata'ala ba ne. Allah ne ya zaɓe shi. Allah subhanahu wata'ala shi ya zaɓe shi ya zama annabi. Da a ce Ali bin Abi Talib ya zaɓa, da ba za a ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To amma ya kasance a wannan lokacin babu ƙabila da ta kai ƙabilan Larabawa da kuma ƙabilan Ƙuraishawa, kuma a Ƙurayshawan babu gidan da ya kai gidan Banu Hashim. Haka a gidan babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja da falala. Yasa Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi daga cikinsu. Zaɓin Allah ne. Saboda haka wannan maganan cewa Jibril alaihi salam cewa kuskure yayi, wannan jifan Jibril alaihi salam ne da khiyana da ha'inci, kuma izgili ne ga shi mala'ika Jibril alaihi salam. Shi yasa duk wani abokin gaban addinin musulunci ko wanda yake fito na fito da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da abokin gaban da ya wuce a cikin mala'iku, bai da abokin gaban da ya wuce Jibril alaihi salam. Yasa hatta Yahudawa babu wanda suke ƙi a cikin mala'iku kaman Jibril alaihi salam. Haka su ma 'yan Shi'a ba su son Jibril alaihi salam. Su kuma sufiya, 'yan ɗariƙu, su kuma da suka zo sai suka nuna cewa su aikin mala'iku da suke yi, domin mala'iku ni'ima ce gare mu mu bayi. Allah subhanahu wataala ya halicce su, ya wakkala su suna mana hidima. Mala'iku suna mana hidima, suna kiyaye ayyukanmu, haka kuma suna zama a gurare majalis na ilimi, suna roƙa wa mutane gafara. Haka lokacin da Abu Salama ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Abu Salama. A lokacin ya ɗaga idanuwansa zuwa sama. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe idanuwan, sai yake cewa inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Yace rai idan aka cire to idan mutum sai ya ta bin wannan ran. A lokacin Sai kuma wasu suka yi ta ihu a gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, kar ku yi wani addu'a ma kanku in ba addu'a na alkhairi ba. Domin wasu sun fara addu'a wa kansu na halaka. Ya ce kar wani ya yi addu'a ma kansa in ba addu'a na alkhairi ba. Ya ce fa innal mala'ikata tu'amminu ala ma taqulun. Ya ce domin mala'iku suna nan a gurin, kuma suna cewa amin akan abin da kuke faɗa. Kenan idan kai addu'a ma kanka na alkhairi, mala'iku za su ce amin, kuma Allah sai ya amsa. Haka lokacin da bawa ya zo yake sallah, idan liman ya ce amin, mala'iku su ma za su ce me? Amin. Su ma mamu su ce amin. Ya ce faman wafaqa ta aminuhu ta aminal mala'ika gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yace duk wanda cewa amin ɗinsa ya dace da na mala'iku, za a gafarta masa abin da ya kamata na daga zunubansa. Kenan wannan ya nuna cewa me? Mala'iku halittansu da Allah subhanahu wata'ala ya yi, mu ni'ima ce gare mu, domin istighfari da suke maka bawa da kuma amsa maka da suke yi na addu'o'i, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan addu'a, saboda bayan Allah ne nagartattu, la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun. Kenan wannan falala ce gare ka kai banu Adam. To amma sufaye ba haka suka ɗauka ba. Su sun ɗauke su mala'iku, musamman ma a ɓangaren wahayi, a ce annabi yana jin wahayi daga mala'ika kamar wani rage masa daraja ne ake. Shi yasa suke da wani abin da suke kiransa da al'ilmul ladunni, cewa su iliminsu kai tsaye suke ji kawai daga Allah, babu wani wasiɗa. Suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam iliminsa akwai wasiɗa, wahayin da ake masa akwai wasiɗa tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Amma suka ce nasu su ilmul ladunni suke da shi. Suke kafa hujja da abin da Khidir yake faɗa, da yake cewa wa atainahu min ladunna, Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a kansa. Allah ya ce wa atainahu min ladunna ilma, Allah ya ce muka ba shi ilimi daga gurinmu. To sai suka ɗauki wannan cewa ai ilimin ilimi ne wanda kai tsaye Khidir yake ɗauka daga Allah, wato babu wani wasiɗa ta mala'iku. Shi yasa da wannan sai suka ce ai waliyai kenan sun fi annabawa, tunda annabi wahayinsa daga mala'ika yake ɗauka, su kuma kai tsaye daga Allah subhanahu wataala suke ɗaukan wahayinsu, su waliyai kenan masu da'awan cewa su auliya'u ne. To saboda haka akan wannan sai ya kasance akwai wasu maganganu da suka faɗa, munanan maganganu akan mala'iku, wanda daga ƙarshe yana nuna kusan ma mala'ikun ma ba su yi imani da cewa akwai mala'ikun ba. Suka ɗauki mala'iku a matsayin kawai kaman wani abu ne wanda yake a tunani yake ƙarewa, babu shi a haƙiƙani. Kawai a tunani ne zai ƙare, kamar mutum ya zo yana bacci. Idan ka zo kana bacci za ka yi a mafarki za ka yi ta ganin hotunan abubuwa, ka ga kaza, ka ga kaza, amma kuma me? Babu shi. Ana sawwala maka kawai wani abu ne. To sai suka ɗauki mala'iku a manzila na irin waɗannan. To shi yasa duk wanda ka samu yana intisabi zuwa ga wata firƙa daga cikin firak na 'yan bid'a, to idan ka zo kan wayannan arkanul iman as-sitta ɗin nan, sai ka samu yana da matsala a cikin su gabaki ɗaya. Idan ka zo kan al'imanu billah, ka same shi da kurakurai da yawa wajen imani da Allah, haka imani da mala'iku, haka imani da manzanni, da imani da al-yawmil akhir, da imani da kaddara. Duk in ka bi wayannan abwab din, sai ka samu ba su tafi akan abin da Ahlus sunna wal jama'a suka tafi ba. To saboda haka Jibril alaihi salam ya tsarkaka daga a ce wai Allah subhanahu wata'ala ya aika shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya yi kuskure. Ai wannan magana ne wanda yake ghiru ma'qul, hankali ma ba zai taɓa ɗauka ba. A lokacin da aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 40, Ali bin Abi Talib shekaransa 10.
Mala'ika Jibril a ce ba zai iya bambance ɗan shekara 10, ɗan shekara 40, ba zai iya bambancewa ba, saboda suna kama. Sai ya zo ya yi kuskure, da ya zo ya gansu sai ya gagara gane wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Wannan ya zama wasan kwaikwayo, ko a wasan kwaikwayon ma ba za su yi haka ba. Domin wani lokaci a wayanda suke faɗan maganganu na shubuhohi a cikin addini, wasu suna kawo maganganu ba tare da wato la'akari da abin da za a yi raddi wa maganan ba, ko kuma he su manta su faɗi wani magana wanda yana rusa maganganun nasu gabaki ɗaya. Yanzu wanda ya zo ya ƙirƙiro wannan hadisi yake cewa jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ta yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ɗawafi sau bakwai. Bayan nan ta zo bayan maƙamu Ibrahim, sai ta yi sallah raka'a biyu. A nan wala Allah shi mai ƙirƙiro hadisin ya sha'afa cewa ai Annabi Nuhu alaihi salam yana gabanin Annabi Ibrahim ne da ƙurun da ƙarni ma wanda suke masu yawa. To ta yaya za a yi maƙamu Ibrahim ba a samu shi Annabi Ibrahim ɗin ba kuma a samu maƙamu? Sai ya ƙirƙiro hadisin duk ya manta da wannan, wanda kuma wannan yana daga cikin sunna ta Allah. Duk wanda zai kawo wani abu na ƙarya, Allah subhanahu wataala sai ya makantar da basirarsa ta yadda zai kawo maganan da za a fahimci cewa ƙarya yake faɗa. To a nan mala yake cewa shi Suhnun ƙala yake cewa bal yustatab, ya ce za a nemi ya tuba, fa in taba wa illa qutila, in ya tuba shikenan, in bai tuba kuma a kashe shi. Qila fa in shatama ahadan min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, Aba Bakr aw Umar aw Uthman aw Aliyan aw Muawiya aw Amr bin al-As, ya ce in kuma ya zagi ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaman Abubakar ko Umar ko Uthman ko Aliyu ko Muawiya ko Amr bin al-As, ya aibanta ɗaya daga cikin waɗannan. Faqala li amma idza shatamahum faqal, ya ce amma idan ya zage su ya aibanta su, ya ce innahum kanu ala dalalin wa kufrin, cewa sun kasance akan bata da kafirci, kutila, za a kashe shi. Wa in shatamahum bi ghairi hadha kama yashtumu an-nasa ra'aytu ay yunakkala nakalan shadidan, ya ce amma in ya zage su da abin da ba wannan ba, ya ce kamar yadda yake zagin mutane, ya ce yana ganin a masa uquba uquba mai tsanani sosai. Kenan idan ya zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai sun kasance akan kafirci, sun kasance akan bata, wannan za a kashe shi. Dalili shine shaida da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Ya ishe mutum duk wanda yake mutum musulmi dai ya karɓi shaidan Allah subhanahu wata'ala akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah subhanahu wata'ala shi ya ba mu labari cewa ya yarda da su. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Duk waɗannan ayoyin Allah ya ba da labari cewa ya yarda da su, Allah ya ba da shaida, kai kuma kace baka yarda da shaidan ba. To wani shaida kake nema bayan shaidan Allah subhanahu wataala akan bayansa? Kenan duk wanda ya mayar da shaida na Allah subhanahu wataala akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kafirci, shi yasa ya ce za a kashe shi idan ya faɗi wannan. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ƙara suka ce ko kuma ya aibanta wani sahabi da abin da Allah ya barrantar da shi, kamar Aisha. Allah ya barrantar da ita daga wannan alfasha da ake dangantawa zuwa gare ta. Sai wani ya zo ya ce shi bai yarda da wannan ba, ya ci gaba da aibanta Aisha radiyallahu anha, to shi ma wannan yana kafirta saboda ƙaryata Alƙur'ani. Ga ayoyin suna nan har ila yawmil qiyama ana karanta su. Allah ya barrantar da ita daga abin da munafikai suka danganta zuwa gare ta.
Mala yake cewa qala al-Utubi wa qala as-Samadihi qala Ma'nun wa kataba ila Malikin rajulun min al-arabi yas'alu an qaumin yusalluna rak'atayn wa yajhaduna as-sunnah wa yaquluna ma najidu illa salata rak'atayn. Utubi yake cewa Samadihi ya ce qala Ma'nun, yace Ma'an yace wa kataba ila Malikin rajulun, wani mutum ya rubuta takarda cikin Larabawa, ya rubuta wani takarda zuwa wajen Imam Malik, yas'alu an qaumin yusalluna rak'atayn, yana tambayin shi akan wasu mutane da suke sallah raka'a biyu, wa yajhaduna sunna, suna inkarin sunna, wa yaquluna ma najidu illa salata rak'atayn, suka ce mu ba mu samu ba sai sallah raka'a biyu. Kenan azhar raka'a biyu suke yi, la'asar raka'a biyu suke yi, isha'i raka'a biyu suke mata, ba su yin raka'a huɗu. Suka ce mu abin da muka samu ai raka'a biyu ne, kuma suna inkarin sunna, ba su yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Qala Malikun ara ay yustatabu fa in tabu wa illa qutilu. Imam Malik yace yana ganin a nemi su tuba, idan sun tuba shikenan a ƙyale su, amma idan ba su tuba ba a kashe su. Akan wayanda suke canja salloli daga raka'a huɗu, wanda suke ruba'iyya masu raka'a huɗu zuwa raka'a biyu, suka ce su ba su samu a cikin Alƙur'ani ba sai raka'a biyu. Su kuma suna inkarin sunna, ba su yarda da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wanda kuma wannan firka firka ce daga cikin firak na Khawarij, ko wata firka cikin firak na Khawarij, wanda sun kasance suna inkarin wannan. Shi yasa wannan kafirci ne, domin yana daga cikin abin da yake sananne ne a addini bidarura. Yanzu yau babu wani mutum musulmi da za ka zo ka ce masa sallan azahar raka biyar, ko ma ka ƙara ko ka rage, domin abu ne wanda yake da malami da jahili da ɗalibi da wanda ba ɗalibi, kowa ya san cewa sallan azahar raka huɗu ne. Sai ka zo ka rage shi, wanda kuma zamanin nasku ya riga ya wuce. A wannan zamanin babu wani nasku na shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar sahabbansa akan wannan. Kenan babu wani abin da zai canja daga lamura na addini, kamar yadda ya kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake a yau. Shi yasa guri ko zamani baya canja sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ba zai ce ni yau ina rayuwa tsakankanin waɗanda suke ba musulmi ba, saboda haka ni fatowi za su canja a kaina, matsalolin addini, hukunce-hukunce, matsala a kadiyya da sauransu, duk ya ce za su canja a kansa. Aƙidan da ake yi a inda yake cikin musulmai da wanda ba cikin musulmai duk ɗaya ne, baya canjawa. Addinin musulunci baya canjawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin da yake salihun ne li kulli zamanin wa makan, wanda ya dace da kowane guri da kuma kowace zamani. Wannan babu wani bambanci. Yace al-Utubi an Isa an Ibn al-Qasim qala wa man sabba ahadan min al-anbiya'i war-rusuli min al-muslimin qutila wa lam yustatab. Yake cewa duk wanda ya zagi ɗaya daga cikin annabawa da manzanni, wanda yake mutum musulmi, a samu ya zagi annabi daga cikin annabawa, ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kawai ba, dukkansu. Yake cewa qutila wa lam yustatab, za a kashe shi kuma ba za a nemi ya tuba ba, domin ko da ma ba a nemi ya tuba ban ya tuba za a kashe shi, hukuncin kisa ya hau kansa. Shi yasa wanda zai zagi annabi kuma ya tuba a bar shi shine wanda yake kan kafirci. Kafiri ne shi sai ya zagi annabi ɗaya daga cikin annabawa, kuma sai ya shigo musulunci. To shigansa musulunci ya kankare abin da ya aikata gabanin musulunci. Amma mutum musulmi ya zagi wani daga cikin annabawa, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Da sauran duka annabawan Allah subhanahu wataala. Ka aibanta wani annabi, to wannan zai halatta jinin mutum. Shi yasa akan wannan ne malamai suke cewa ba kowane abu ne wanda yake na haramun sai mutum yana ganin haramcinsa ba zai fita daga musulunci. Akwai abin da sai mutum yana inkari kai, sai mutum yana inkarin haramcinsa ne zai fita daga musulunci. Akwai abin da mutum zai aikata shi kuma ya ce eh, shi a aƙidansa haramun ne, amma ya yi. To wannan kuma ko da ya faɗi hakan, akwai abin da yake zai kafirta shi. Yanzu misali kamar giya, duk wanda ya sha giya sai ya ce shan giya halal ne, wannan ya kafirta. Amma duk wanda ya sha giya sai ya ce ya sha ne saboda son zuciya, amma giya haramun ne, to wannan ya aikata laifi, amma ba zai kafirta ba. Kenan bambanci tsakanin mai halatta aikata laifi da wanda yake baya halattawa. To amma akan zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani daga cikin annabawa, wannan babu batun maganan ganin halaccin hakan ko rashin ganin halaccin hakan. Da kowane niyya kai, mutum ya bar musulunci, kuma wajibi ne akan shugabannin musulmi su kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa yana dama ya yafe wa mutum, amma bayan ya rasu, wannan kuma ijma'i ne na magabatanmu na ƙwarai cewa za a kashe shi, duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani daga cikin annabawa. Wato a nan malam ya ambace wannan matsalan ne ba don komai ba sai saboda halin da musulmi suka shiga a yau. Tabbas addinin musulunci addini ne wanda yake koyar da mu wajen imani da dukkan annabawa da abin da aka saukar musu fil jumla, wato jumlatan a dunkule, ka yi imani da littafan da aka saukar musu. Amma su annabawan wajibi ne ka yi imani da su, domin idan baka yi imani da wani daga cikinsu ba, ka yi irin abin da Yahudu da Nasara suka yi. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqun lima ma'ahum. In aka ce su yi imani da Alqur'ani, sai su ce a mu za mu yi imani da abin da aka saukar mana. Kenan a nan duk wanda yake ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi imani da wani daga cikin annabawa ba, to wannan ya bambanta tsakaninsu, kuma wannan ba zai zama musulmi ba. Kama a nan inda matsalan take shine akan matsala ta izgile ma annabawa. Ya yaɗu cikin musulmi, wanda za a ga mutum musulmi yana yaɗa katun na Annabi Musa. Za ka iya zuwa shago na da ake sai da kaset na Islamic, amma ga tarihin Annabi Yusuf, ga tarihin Annabi Yunus, ga tarihin annabi kaza da sauransu. To shin a nan abin tambayan ga wayanda suke yi, shin ya halatta ne su waɗannan annabawan a yi a haƙƙinsu, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a haƙƙinsa bai halatta ba? Idan har za a halatta akan wayancan, a haramta akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mun bambanta tsakanin annabawan, mun nuna cewa su waɗancan ba su da hurumin a kiyaye musu mutuncinsu, a kiyaye musu darajansu, wanda kuma wajibi ne akan duk wani musulmi ya kiyaye ma annabawa ga baki ɗayansu, kiyaye musu mutuncinsu. Kamar yadda idan an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ji fushi, za ka ƙyamaci wannan abin da aka yi. Haka idan an taɓa Annabi Musa ko an taɓa Annabi Isa ko Annabi Yasa'u da sauransu, duka annabawan Allah. Ko da kuwa waɗanda suka yin Nasara ne ko Yahudi ne. Domin wani zai cewa to ai annabin da suke bi ne, kai baka yi imani da annabin ba ne. Tabbas sun ce suna bin Attaura, littafin da aka saukar ma Annabi Musa. Haka Nasara sun ce suna bin Injila, littafin da aka saukar ma Annabi Isa alaihi salam.
Tare da cewa sun faɗi haka ɗin, amma kuma kai wajibi ne ka yi imani da waɗannan annabawan ga baki ɗayansu, domin risalarsu duka ɗaya ce. Shi yasa Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yake cewa kazzabat thamudul mursalin, ya ce samudawa sun ƙaryata manzanni, domin ƙaryata annabi guda kaman ƙaryata annabawan ne ga baki ɗayansu, saboda addininsu ɗaya ne. Bayan nan masdar, tushe da suke zuwa da addinin duka ɗaya ne, shine Allah subhanahu wata'ala, shine yake wahayi zuwa ga annabawan. To shine a nan mala yake cewa duk wanda ya zagi wani daga cikin annabawa ko cikin manzanni, aka samu wani wanda yake musulmi yayi wannan, ya ce qutila walam yustatab, za a kashe shi, ba za ma a nemi ya tuba ba. Wa huwa bi manzilati zindiq alladhi la yu'rafu lahu tauba falidhalika la yustatabu. Yace matsayin su ɗaya da zindiki, munafiki, wanda yake ba shi ma ba a bashi dama ya tuba, saboda haka shi ma mai aibanta annabi ba za a nemi ya tuba ba. Li'annahu yatubu bi lisanihi wa yuraji'u dhalika fi sarirati, zai tuba ne da harcensa, amma daga baya ya dawo ya ci gaba da abin da yake faɗa a ɓoye. La tu'rafu minhu tauba. Saboda haka duk wanda har zai iya buɗan baki ya aibanta annabi a bayyane a fili, to tabbas a ɓoye abin da zai yi ashaddu, zai fi muni akan wannan. Yake cewa huwa bi manzilati man sabba rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce matsayin ɗaya ne da wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lianna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa, amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Allah ya ce manzo ya yi imani da abin da aka saukar masa daga wajen Ubangijinsa, haka muminai ma su ma sun yi imani. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dukkan sun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa. Wa qala wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ya ce wanda suka yi imani da Allah da manzanninsa kuma ba su bambanta tsakaninsu ba, wato duka sun yi imani da su, sun ɗauke su a matsayin meye? Annabawa ne na Allah subhanahu wataala, kuma wajibi ne ka ba su kariya ga baki ɗayansu. Wa qala fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, faqad ihtadaw. Allah ya ce idan suka yi imani da abin da kuka yi imani da shi na Alƙur'ani, to tabbas sun shirya. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Idan suka juya da baya suka ki su yi imani, tabbas suna cikin ruɗani da cikin halaka da cikin rarraban kai. Fa sayakfikahumullah, sannan Allah zai isar maka da makircinsu da sharrinsu. Wa huwa as-sami'ul alim, kuma shine wanda yake mai ji kuma mai ilimi. To a nan malam ya rufe kusan wannan littafin da wannan mas'ala ɗin, wanda mas'ala ce wacce take magabata sun tattauna a kai, akan wanda ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Qadi Iyad da wasu daga cikin magabata sun nakalto ijma'i akan cewa duk wanda yayi za a kashe shi. Shi yasa yana daga cikin nasiha wa mutane, duk wanda kaga yana irin waɗannan ko sai da wasu abubuwa na bidiyo da sauransu irin wannan, yana da kyau a masa nasiha ya ji tsoron Allah. Bai halatta ya nemi kuɗi ta wannan hanyar ba, tare da cewa an lulluɓe wa mutane wayannan makirci da kaidin. Kai musulmi an zo an lulluɓe maka abin da kana dai furtawa ka yi imani da waɗannan annabawan, amma kuma kai ne za ka buɗe kana kallon katu, wanda ya daga cikin wanda aka fi walakantawa babu kama Annabi Musa alaihi salam. Ba irin abubuwa da ba yi ba a kansa na bidiyo, kuma su yi mutane kuma su yi ta kallo suna yaɗawa ana shiyare, wanda duk wanda ya yi wannan abin da ya aikata laifi ne, saboda ka taimaka wajen yaɗa ɓarna da wajen yaɗa laifi. Shi yasa yana da kyau musulmi a duniya duk wani wanda ya taɓa wani annabi su fito su nuna bakin ciki, su nuna damuwa, su ji raɗaɗin wannan. Ba wai sai iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yau ko Annabi Isa alaihi salam Aka fito aka taɓa shi. To tabbas abin da suka aikata, wanda ya aikata abin da yake ya cancanci a kashe shi. Malam yake cewa qala Muhammadun qad alamtuka bi qawli a'immatil huda wa arbabil ilmi fi ma sa'alta an. Muhammad ibn Abi Zamanin yake cewa na sanar da kai magana na malamai na shari'a cikin abin da ka tambaye ni. Yace wa fi ghairi zalika amma yus'alu anhu min usulid din. Yace da wani wannan na daga abin da aka tambaya na tushe na min usulis sunna, na tushe na sunna, allati khalafa fiha ahlul ahwa'i almudilla kitab Allah wa sunnata rasulihi wa nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, wanda yan bid'a suka saba ma littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ولولا أن أكابر العلماء يكرهون أن يسطر شيء من كلامهم, ya ce da ba don wasu manya daga cikin malamai ba suna kyamatan a ɗan rubuta wani kaɗan daga cikin maganganunsu, wa yukhallada fi kitabin, ya zama an dawwamar da wannan cikin wani littafi, la'ambatuka min zaigihim wa balalihim bima yaziduka ragabatan fil firari anhu. Yace da na ci gaba da baka labari akan irin kurakurai da halaka da ɓata na abin da 'yan bid'a suke kai, wanda hakan zai sa ka ka guje su. Yace wa na'udhu billahi min fitnatihim, mu nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga fitinan su. Asaman Allah wa iyyakum min mubillatil fitan. Yace Allah ya kare mu da kai, shi wato wanda ya rubuta masa wannan littafin, ya ce min mudillati alfitan, daga fitintunu waɗanda suke masu ɓatarwa, masu halakarwa. Wa wafaqana lima yurdihi qawlan wa amalan, muna roƙon Allah ya datar da mu zuwa ga abin da zai yarda da shi na magana ko aiki. Wa qarrabana ilaihi zulfan zulfan, kuma ya kusantar da mu zuwa gare shi kusanci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim taslima. Akhiruhu wa hamdun lillahi wahdahu wa salawatuhu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim da'iman wa abadan ya da'iman abadan ila yawmiddin, amin. ثم yake cewa thumma wa kana aw tamma wa kana al-faragh min hadha al-kitab al-mubarak yawm al-ahad al-mubarak 20 shahr Muharram al-haram sanata 1084. Yake cewa wannan shine ƙarshen wannan littafin. Yace dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala da kuma salati akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar tashin kiyama. Yace littafin ya cika, wanda ya kasance rana ta ƙarshe da aka yi imla'i na wannan littafin, ya ce ya dace da ranar Lahadi wanda yake 20 ga watan Muharram al-Haram. Ya ƙara ƙarfafa shi da al-Haram ne saboda yana daga cikin watanni na Muharram, watanni wanda suke ashurul hurum, wanda suke masu ƙima, wanda watanni da suke da hurumi na wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta yi a cikinsu. Ya ce a shekara ta 1084. Min a nan ba wai shi Ibn Abi Zamanin ɗin ba ne. Ibn Abi Zamanin shi kan ya rasu tun kusan ƙarni na huɗu ya rasu. Nan ɗaya daga cikin wanda ya imla'i ne, wanda ya imla'i mu wani wannan littafin. Domin kamar yadda muka sani, yawanci magabata littafai da suke rubuta ana samun wasu wanda za su zo daga baya, ko a samu ɗalibansu su zama sun rubuta wannan littafin ko sun kwafa, sai su ci gaba da koyar da mutane daga wannan kwafin da yake hannunsu. Shi yasa a nan kwafin da aka yi amfani da shi na rubuta wannan littafin ba wai asalin kwafin rubutun malamin ba ne, rubutun wasu ne daga cikin waɗanda suka kwafi littafin. Shi yasa wani lokaci irin wannan dole in an zo kan littafin sai an nemi tabbacin shi mawallafin da kuma littafin, nisbar littafin zuwa gare shi, saboda kada a samu galat a cikin irin waɗannan. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan shine ƙarshe na wannan littafin.
Shi wannan littafi na Usulus Sunna na al-Imam Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah. Wanda wannan littafin, kamar yadda lokacin da za mu fara karatu a cikinsa, akwai wata baiwar Allah wacce ta sayi wasu kofi ta ba wa wasu saboda su yi istifada, su fa'idantu da shi. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu da muka yi a ciki, Allah ya sanya ta ta yi musharaka cikin wannan ladan. Wanda ya kasance ranar da muka fara karatun littafin, ranar 25 ga watan Shawwal, afwan, ranar 8 ga watan Rabiul Awwal, 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira shekara 1442 aka fara. Idan kusan shekara 4. Na'am? Shekara 4. Yawa, 8 ga watan Rabiul Awwal 1442 hijiri, wanda ya dace da kuma watan 10 Oktoba, 25 ga watan Oktoba 2020. A ranar muka fara karatun littafin. An ɗauki kusan shekara 4 ana yi, duk da wasu abubuwa da suka shiga tsakani na tafiye-tafiye har ya sa al'amarin abin har ya kai ga haka. Allah ya taimake mu. Insha Allah bayan mun yi tunani na littafin da ya kamata mu ci gaba da yi a wannan majalisi, insha Allah za mu zo mu ci gaba da yi. Amma dai kamar yadda muka saba, littafi na biyun da muke yi shi yana nan akan ranansa da ake yi na ranar Litinin. Insha Allah shi littafin Almadkhal. Saboda haka sati mai zuwa ba wai Almadkhal za mu yi a ranar Lahadi ba. Yawa babu. A shi babu, sai mun yi tunani insha Allah in an duba ko zuwa sati mai zuwa ko na sama za mu duba littafin insha Allah sai a sanar. Allah ya taimake mu. Amin. Wa alaikum assalam. Amin. Amin. Na'am. A tabbas wato batun maganan mutum ya ce Allah ya jaddada rahama akan wani, sai dai ya zama a babi na fata, yawa babi ya zama yana masa raja'i, yawa, amma ya zama yana tabbatarwa cewa yana cikin rahama ɗin, Allah kuma ya ƙara masa rahama akan rahaman, wannan yana buƙatan dalili. Mutum ya zama ya san wannan, shi yasa ya zama dai a ransa abin da yake nufi shine cewa yana masa fata, domin ai addu'a wa mamata ba a bari. Shi yasa yana daga cikin hikimomi da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yi a bisne gawa a cikin gida, saboda duk lokacin da za a je makabarta, mutane za su shiga makabarta, za su yi addu'a mawayin da suke cikin makabartan wanda suka mutu. To wanda aka killace shi a gida aka binne shi, bai wannan addu'o'in da za a yi ta yi, musulmai da za su yi ta yi ban da shi, ba zai samu wannan darajar ba, ba zai samu wannan falalan ba. Duk da wasu suna ganin wai gata suka yi ma ɗan uwansu, wannan kuma ba gata ba ce. Idan mutum ya mutu ka ɗauke shi ka kai shi makabarta ka binne shi, wannan shine gata, shine ka yi masa gata, saboda nan zai ta samun addu'o'i na mutane, a yi ta masa fata na samun dacewa. Amma ka binne shi a gida, to tabbas ka sani cewa watan wata rana wani abu zai iya faruwa wanda tabbas zai bakanta maka rai, za ka fahimci kuskuren da ka aikata. Wanda wani bawan Allah yake bani labari akan mahaifinsu lokacin da ya rasu, suka je aka binne shi a gida, wanda dai daga ƙarshe dai yau gidan Aka yi shi kabarin shago ne a kai, gidan babu shi. Yawa wajen an sai da gidan, aka zo daga ƙarshe dai al'amura suka ringa caccanjawa, ƙarshe dai shago ne ma akan kabarin a yau. Wanda yanzu za ka iya shiga ƙauye baka sani ba, ka yi ta tafiya ma kan kaburbura, domin suna yawan biso haka ta kewayen gidajensu haka gefe gefe su yi ta yin bisu da mutane a wurin. Shi yasa ɗaukan mutum a kai shi makabarta akwai hikimomi da yawa. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kar a mai da gidaje ya zama makabarta, saboda gida wajen sallah ne, makabarta kuma ba a sallah a ciki. Duk lokacin da mutum ya mai da makabarta gidansa ya zama makabarta, shikenan sai ya bar gidan, sai a killace gidan an bar shi, ya riga ya zama makabarta. Shi yasa Aisha radiyallahu anha daga lokacin da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin ta, ta bar ɗakin, bata sake zama a ɗakin ba. Duk da lokacin yana nan a kewaye akwai sutura, ba wai an gine shi ba ne ga baki ɗaya. Shi yasa wani lokaci Urwa ya zo ya same ta, yana son ya ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mata ki dan yaye min na ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a lokacin ta yaye masa suturan, ya ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da Umar. Duk daga wannan daga baya aka zo aka kewaye shi da wasu gine-gine kusan kala uku. Gini na manya-manyan duwatsu ga na ƙarfe, wanda shi yasa a yau duk leƙowan mutum ba zai ce ya leƙo kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa duk wasu za ga ana yaɗa wasu hotuna, wanda kuma hotunan duk akwati ne, hotunan akwati ake yaɗawa, wai akwati wannan akwatin ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba akwati ba ne, ya shi ne ƙasa ne. Wanda akwai wanda daga cikin magabata ya ce ya ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗaga shi daga ƙasa bai fi kaman tozon raƙumi ba. Yayin ya ga kabarin daga saboda haka duka ƙasa ne, ba wai akwati ba ne. Wannan wani duk wani halaye ne, ɗabi'a ce ta wayanda suke ba musulmai ba da kuma wanda suka bi su akan wannan shiryan kamar 'yan Shi'a, kaga suna saka irin wayannan akwati da sauransu. Saboda haka kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasa ne, da sayyidina Abubakar da Umar. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Mm. Mm. Eh, kuskure ne mutum ya ce ma wani ɗan aljanna ne, wanda ba wanda ya tabbata ɗan aljanna ba. Yawa shi yasa yana daga cikin aƙida ta magabata ka tabbatar ma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu ‘yan aljanna ne su, wanda kuma ba a tabbatar ba ka yi shiru a kansu, kar ka tabbatar ma wani, balle kuma a wannan zamanin ka zo ka ce wane ɗan aljanna, sai dai ka masa fata, wane ina maka fatan ka zama ɗan aljanna, amma ka ba wa mutum ko ka faɗi kalman da take hukunta ma cewa shi ɗan aljanna ne, kuskure. Ka zo ka ce wane shahidi ne misali, shi wannan kuskure ne, wannan ya daga cikin kurakurai da wasu suke afkawa a ciki. Ka zo ka ce wane shahidi ne, fulani shahid, fulani shahid. Irin haka ne wani da ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji yake ce masa ɗan wuta ne shi. A lokacin al'amarin abin ya bashi mamaki, ya ce zai yi ta bin sa ya ga meye zai faru da mutum. Ƙarshe kuwa ya je yana yaƙi, ƙarshe aka sare shi da takuba, sara ya masa yawa, shi ma ya kashe kansa daga ƙarshe. Da kuma wanda aka zo aka ce shi ma shahidi ne, wani da aka gan shi a wajen an kashe shi a wajen yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai akwai wani mayafi da ya sata. To saboda haka mutum ba ka shaida mu wani cewa mutum ɗan aljanna ne, sai dai ka yi masa fata. Shi yasa Imamu Tahawi yake cewa narju lil muhsinin, wanda suke kan abu mai kyau, suke aikata abu mai kyau, za mu ringa musu fatan su samu dacewa. Wanda kuma yake kan saɓanin haka, za mu ji masa tsoron gamuwa da Allah subhanahu wataala.
Da irin uƙuban da za ta iya samun sa nan gaba. Saboda haka irin wannan kuskure ne gaskiya, mutum ka ce wane kai ɗan aljanna ne. Yawa, sai dai ka masa fata ya kasance daga cikin 'yan aljanna. Na'am. Wa alaikum assalam. Suna eh. A wannan ba dalili ba ne. Yawa, ba dalili ba ne don wata tasha ta saka fim na wani annabi wai ya zama dalili na halacci. Yawa, mutane aikinsu baya zama hujja. Hujja shine alkitabu was sunna. Yawa, amma dan wani yayi, kowa ne yayi, abin da yake na daidai shine alkitabu was sunna. Abin da sunna ya karantar shine abin da yake na daidai. Amma a zo a sawwara wani, wai a ce wannan shine Annabi Yusuf, a sawwara wani a ce wannan shine annabi, ce wannan shine annabi Isa da sauransu, irin wannan kurakurai ne. Yawa, ko da sun yi ba zai zama halal ba. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.